ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata na wannan gari na Kumo, barkanmu da kasancewa a yau ranar 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 20 ga watan 2, shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Yau shine darasinmu na farko a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government. Karatu na mata da muka saba muna yi duk shekara-shekara. Ina fatan mun shekara lafiya. En mbaali jam ko? No wuro, no munyal, no wayreki? En ngaɗi shekara jam? No bacci? No balɗe moɗon? Ko ɗume, ko ɗume jam jam ni ko? To wallahi mi yetti, Allah hokku lada, Allah windu baraji. Allah hokku juutal balɗe. Allah hokku en jam. Allah jaɓu suumaye en. Allah hokku en albarka. To mi yetti fa. Fulfulde kam, Fulfulde am ɗum seɗɗa. Yimɓe Kano nyaami Fulfulde am kam fuu wallahi. Sey dai munyal kawai. To mi yetti. Allah ya saka da alkhairi. Iyayena mata, dattawa masu shekaru, kakannina da iyayena na nan hannun dama, kuna lafiya? Duk kowa kalau ko? Kuma na nan ɓangare na na dama duk kuna lafiya ko? Kowa da kowa lafiya kalau ko? To Allah ya saka da alheri. Ina addu'a duk wacce ta rasu a shekarar bara muna tare da ita kafin bana ɗin nan, Allah ya mata rasuwa, Allah ya yafe mata. Allah ya sa 'yar aljanna ce. Allah ya ji kanta da rahamarsa. Duk mazajen da suka rasu, Allah, Allah, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Yara da suke zuwa karatu nan su ma wanda Allah ya ɗauki rayukansu, Allah, Allah, Allah ya musu afuwa. Mu kuma numfashin da Allah ya jinkirta mana ya bamu, Allah ya daɗa ƙara mana, Allah ya daɗa yinka mana, Allah ya bamu abin da za mu ci, Allah ya bamu abin da za mu sha, Allah ya bamu abin da za mu yi rayuwa, Allah ya raba mu da cututtuka, Allah ya raba mu da larurori. Ina roƙon Allah duk wacce take da larura ko take da ciwo, Allah Ubangiji ya warkar da ita. Ya Allah ya warkar da ita, mu ma Allah ya warkar da mu. Kuma muna godiya da addu'a ta musamman ga hukumar wannan masallaci Masjidul Ansar, wanda suke kulawa da yin wannan karatu, da kuma 'yan hizban mu da suke zuwa duk shekara suke kulawa da mazansu da matansu, da kuma ainihin 'yan social media ɗinmu da suke kafa kyamarori da wayoyi suna ɗauka don yaɗa wannan karatu. Kowa da kowa muna masa addu'a da fatan alkhairi. Ni ma da nake karatun ina yi wa kaina addu'a da fatan alkhairi. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. To yau ma za mu fara insha Allah, shine darasin mu na farko. Kamar yadda aka saba, za mu rinka yin karatu kuma muna yin tambayoyi. Yawwa, bana ma na zo da kyaututtuka na suna nan a ajiye. Zan yi karatu, zan yi tambaya. Idan muka yi tambaya, wacce Allah ya bata dama ta amsa, to akwai ɗan guzurin da aka zo mata da shi. Don haka sai a kula da kyau, a saurari karatun nan, a fahimci me ake yi. Muna fatan Allah ya sa a dace. Ga 'yan hizban mu nan, muna fatan da Allah za ku ba su haɗin kai. Don Allah ku ba su haɗin kai. In sun ce a zauna, a zauna. In sun ce a tashi, a tashi. In sun ce a yi shiru, a yi shiru. Idan suka ajiye mutum inda suka ajiye shi, ya haƙuri ya zauna.
Ko ni nan suka ce, "Malam, gyara zaman ka, koma ta ɓangare kaza," dole in tashi in gyara. Ina fata ana fahimta. To ku yi haƙuri, Allah sa albarka. Ga rumfa kuma nan Allah ya sa bana ka an samu, ina muku murna wallahi. Allah ya sa albarka. Mu yi addu'a ga wannan bawan Allah da ya taimaka mana akan wannan rumfa, Allah ya bashi aljanna, Allah ya masa inuwa a gidan aljanna. Kuma muna fatan za ku kula da wannan rumfa insha Allah, ku sha inuwan kula mai lafiya. Wallahi da na ganta na ji daɗi ƙwarai, na ce a bana kan mutanen nan suna cikin gata. Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara lafiya da imani. To mun gode ƙwarai da gaske. A yau darasinmu na farko insha Allah ta'ala za mu yi magana ne akan wato amfani da albarka da alheri, amfani da albarka da alheri da yake cikin aure. Dukan ku mafi rinjayen ku matan aure ne, idan ma ba matan aure ba ne kun taɓa yin aure, idan ma ba ku taɓa yi ba to nan gaba za ku yi aure. Idan namiji ne yake ji na, shi ma ko shi mai aure ne ko kuma ya taɓa aure ko kuma zai yi aure. Muna so mai bayani akan me yasa shari'a ta ce a rinƙa yin aure, kuma me fa'ida, me amfani, me albarka, me alherin da yake tattare da gidan aure da zaman aure, me amfanin namiji ya yi aure, kuma me amfanin ita mace ta yi aure ta zaman aure. Wannan ibada ta aure ita nake so na yi magana a kai, saboda wanda ba ta da aure ta sani akwai alheri mai yawan gaske da ya kubuce mata, wanda kuma take da aure to ta sani tana cikin ni'ima, tana cikin albarka, duk da cewa akwai kuncin rayuwa da matsin rayuwa da damuwa da ake gamuwa da shi daga ɓangaren wasu mazaje. Sannan kuma mazaje waɗanda za su yi aure sai su daɗa haɗa kuɗinsu, su tanadi kuɗi, don yanzu aure baya yiwuwa sai da kuɗi, ko ba haka ba? Yawwa, su tara kuɗinsu mai yawan gaske, kuɗin sadaki mai kyau, kuɗin gida mai kyau da abinci mai kyau, ta da za a kawo maka 'yar amaryarka, to dole kai ma sai ka kula da aljihunka. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, dan ba mu yadda a zo a yi aure a bar mace cikin matsi da kunci ba. A yi aure a kyautata wa mace, a yi aure a ba wa mace gidan zama mai kyau, a yi aure a ba wa mace abinci mai kyau, a yi aure a ba wa mace sutura mai kyau, a yi aure a kula da mace, a lailaya ta, a rarrashe ta, a zauna lafiya da ita, don ku ita ce gida. Idan ba gidan da babu mace babu gida. Duk gidan da mace ta kule ta rufe shi sai ku ga yana yana, yana dotti. Don haka maza ku kula da matanku, amana ne Allah maɗaukin sarki ya ɗora muku, kuma akwai alheri a cikin auren da za ku yi da kuma auren da kuke yi. Malamai ba su yi saɓani ba cewa lalle aure dai ana so a yi aure. Duk duniya, duk malaman duniya sun yi ittifaƙi cewa ana so a yi aure. Annikahu mustahabbun wa mandubun. An so a yi aure kuma abu ne wanda yake akwai lada a cikinsa. Aure kasirul fada'ili, yana da falaloli da yawa wanda ni ban isa na yi bayani akan falalar aure gaba ɗaya ba, sai dai in ɗan tsakuro muku abin da ya sawwaƙa na yi muku bayani. Amma falalar aure da alherin da ke cikin aure wane ne? Daga cikin falalarsa da albarkar da ke cikin aure akwai alwaladu, samun ɗa. Iyayena mata, ku ji da kyau. Daga cikin dalili da fa'ida da amfanin mace ta yi aure shine ta haihu. Shi ɗa da kike gani albarka ne, alheri ne. Ɗa ko ɗiya rufin asiri ne a gare ki, a gare ni. Samun aure mutum ya haihu abun a yi masa murna ne. Me yasa na faɗi wannan? Saboda yau an wayi gari, yau an wayi gari masu aure suna gudun 'ya'ya. Yau an wayi gari ba a son haihuwa. Yau an wayi gari mace mai yawan haihuwa ma mijinta yana kyarata, ke da Allah gafara, ba ki da aiki sai dai yawan haihuwa kamar kaza. A ci mutuncin mace wai saboda wai tana wai yawan haihuwa. Wannan jahiliya ne, wannan rashin addini ne, wannan asara ce.
Maza, ku daina aibanta matanku saboda Allah ya musu arzikin haihuwa. Kuma mace mai haihuwa mai albarka kenan. Kamar yadda ake son akuya mai haihuwa, tinkiya mai haihuwa, saniya mai haihuwa. Matukar Allah ya ba da dama a haihu, Allah ya ba da abin da za a ciyar da su, a shayar da su. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa. Ta yaya za a samu nasar, kasratun nasar? Shine ta hanyar haihuwa. A yi naƙuda, a haihu, a yaye, Allah ya sa albarka. Bayan an huta a ƙara haihuwa, a ga 'ya'ya musulmi alhamdulillah, a ga mata musulmi alhamdulillah. Inda ba a haihuwa da yanzu kwa zo ku zauna a gabana? Inda ba a haihuwa ni na zo in zauna a gabanku? Ni ma a garin nan aka haife ni ai. Da ba a haife ni ba da na zo? To yaya maza suke toshe matan su hana su haihuwa? Ke kuma da ke nake, da ba ki da wayo, ba ki da basira, kina ƙauyanci, ga ki a birni amma ba ƙauyiya. Daga yin aure miji ya je ya ɗauke ki ya kai ki gurin allura, a soka miki allura hana haihuwa, ya kashe ki, ya gama kashe ki, kuma kar ki aminta. Da ke nake wanda daga yin aure an je an baki ƙwayoyi kina sha, ke fa baki sani ba kina haihuwan ma ko baki haihuwa. Idan mijin baya son auren, me yasa baya son haihuwan, me yasa ya aure ki? A gaya mini me yasa? To ƴan mata suna kuskure, daga yin aure ranar farko wai sai ta je a ɗirka mata allura wai kada ta haihu. Wata daga nan wallahi mahaifar ta toshe kenan, har abada ba za ta haihu ba. Ai ta addu'a a masallaci, ai ta raba ƙarago da kuli-kuli, ai ta raba wannan ana neman addu'a, ai ta turo wa Malam Abdallah, don Allah malam ai mana addu'a Allah ya ba mu haihuwa. Ashe ita ta kashe kanta tun farko. Duk shekara sai an aiko mana takardu a gurin nan. Da haka don Allah ku kiyaye. Kuma namiji zalunci ne wannan, haka kawai daga auren mace ya je ya kama ɗirka mata allura wai ya hana ta ainihin wato a haihuwa. Samun zuri'a alheri ne, samun zuri'a albarka ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni mukasirun bikum al-umama yawm al-qiyama, zan yi alfahari da yawanku a gaban al'ummomi ranar tashin alkiyama. Don haka abinda ake da buƙatar manufa na aure shine baqa'un nasli, a samu hayayyafa, a samu yaɗuwa. Bari ba ku tarihi. A lokacin Fir'auna, bokayensa suka ba shi shawara cewa idan ka bari mata suna ta haihuwan 'ya'ya maza, a samu wanda zai zo ya ƙwace wannan kujera taka. Ya ce kujera ta? Aka ce ƙwarai kuwa. Ya ce to duk matar da ta haihu a ɗauki ɗan a yanka shi kamar yankan rago, a je a jefar da shi. Haka aka yi ta yanka jarirai. Bila adadin. Qur'ani ya ta ba da labari, yuqattiluna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, suna kashe 'ya'ya maza suna barin 'ya'ya mata suna rayuwa. Wai dan ita mace ai ba za ta zo ta kwaci mulki ba, ita mace ai ba za ta zo ta nemi sarauta ba. Kin taba ganin mace ta zo tana ana rikicin sarauta da ita? Sai da ya gama kashe mutanen garin, sai wasu suka ce ranka ya daɗe, ka ga rashin haihuwan nan ko kuma kashe 'ya'yan nan fa zai ba da matsala. Za a wayi gari a garin nan nan da shekaru masu zuwa, shekara 40, shekara 50, wallahi sai ka rasa ɗa namiji yana yawo a titi, duk ka kashe su. To kuma yanzu abin da ke faruwa, idan kuka hana haihuwar, to za ku rage yawan al'ummar musulmi, kuma za ku gadar da masu rauni. Ai wanda suke yanzu din ai za su tsufa, ko in suka tsufa wa zai gaje su? Ita wannan matar da kika batta yanzu ai za ta tsufa, idan kika ki haihuwa to wa zai gaje ki? Don haka yana daga cikin manufar aure baqa'un nasali, a haihu Allah ya sa albarka. A rayuwa da wahala wallahi ana cikin matsi, ai ƙwarai kuwa, da 'ya'ya ma akwai matsi, rashin 'ya'ya ma duk akwai matsi. Amma abin da ake so, Allah ya ba da abin da za a ciyar da su, Allah ya ba da abin da za a shayar da su. Wannan shine abin fata kuma shine abin so. Amma ku daina kashe 'ya'yanku Wala taqtulu auladakum min imlaq. A wata ayar, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Ku daina kashe 'ya'yanku saboda talauci, ku daina kashe 'ya'yanku saboda jin tsoron talauci. Da yawa ana samun maza suna rikici da mata. Ni dai ban san iya adadin mace da ta kira ni a waya tana kuka cewa gashi ta samu ciki, mai gidanta ya ce wallahi ko ki zubar ko a bakacin aurenki. Wannan masifa ta yawaita. Namiji ya ce wa mace wai ta ɗau ciki, da ɗan cikinta wata 2, wata 3, wata 4, wata 5 ya ɗan fara ɗagawa, kina kallon cikinki mai gidan ke ce ki je ki sheƙar da shi ko ya sallame ki. Wata ma a wajen sheƙar da cikin da zubar da cikin za ta faɗi ta mutu ita ma. Ba daidai ba ne, maza ku daina yin wannan. Me yasa mai gida zaka ce in zubar, ba na son haihuwa, ni ban auro ki dan ki zo ki ta tara min 'ya'ya ba? Wallahi haka maza suke gaya mata yau. Ke kin sani yana gaya miki. Wannan namiji ne? Wannan mutumin ƙwarai ne? Shi yasa mun gaya muku, duk lokacin da mata za ku yi aure, ku rinka bincikawa za ku aura. Ba rigar ba ne, ba hular ba ne, ba zaƙin bakin ba ne. A'a, meye aƙidarsa, meye manufarsa? Wannan hiran da kuke yi na banza, hiran ganin kwalliya, hiran ado da hiran barna da hiran sabawa Allah da ake, ku tattauna akan abin da zai amfani rayuwarku. Ki gane hankalinsa, ki gane tunaninsa, dan kada ya zo ya aure ki gana miki azaba. Wallahi kwanan nan wata ta gaya mini, ta ce malam ya je ya sa an ɗinke mahaifata, ya hana ni haihuwa, ya takura mini, ya ce in daina haihuwa. Ana cikin haka sai gashi ya je ya ƙaro aure, yarinya kan ta buɗe har sai haihuwa take ta yi. Ta ce akai akai yayi magana, ta ce sai ya ce ya ishe ki haka, ke ɗin naki ya isa haka. Ashe ba 'ya'yan ne baya so ba, 'ya'yanki ne baya so. Daga ƙarshe, namijin da baya son haihuwa sai ya je asibiti a fiɗiye shi, kamar yadda ake fiɗiye ɗan bunsuru. Ya je a fiɗiye shi ta yadda ba zai haihu ba, shikenan ba. Zalunci ne ku rinka sa mata suna zubar da ciki sun ɗauki ciki. Zalunci ne, bai halatta ba. Wallahi in taƙaice muku ko, wallahi akwai wanda sai da ta kai ga ni da su muke magana, na ce masa ba dai kana jin tsoron wahalar ɗa ba, ke idan kin haifi ɗan a kawo mini, ran da aka haifa zan ɗauki nauyin sunansa, kuma zan ɗauki nauyin karatun yaron in Allah ya sa da iya rayuwarsa iya rayuwata. Wallahi sai da na gaya masa haka ya ce ya to na gode mala, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Shi ne aka samu lafiya. Allah ya taimake ni ma ban sake dawowa ba har yau. An haihun kuma ana ci ana ta abu na wataƙila Allah ya buɗa masa da Allah a gyara. Abu na biyu a cikin fa'ida na aure akwai samun muhabbatullah wa muhabbatu rasulillah, son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ya yi aure Allah yana son sa, duk wanda ta yi aure Allah yana son ta. Annabi yana son ka, annabi yana son ki. Akwai ibadar da ta wuce, akwai falalar da ta wuce ka aikata wani abun da Allah zai so kai ƙaunace ka. Amma wannan abun ana ta ɓoye shi wa mutane, ba a so su sani, ana kwaɗaitar da su da zina, ana hana su aure. An sa su yi zina amma an hana su yin aure, wanda wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne, wannan cin amana ne. A hana a yi aure amma a saki zina, a ƙyale zina taitai, a aibanta aure amma 'yan mata suna ta zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. Duk wanda ya abin da Allah yake so, to Allah Ubangiji zai so shi kuma Allah zai ƙaunace shi. Abu na uku, akwai ɗalabu tabarruki bi du'a'il waladi salihi wa shafa'ati bi mautil waladi saghiri. Abinda wannan karatun yake nufi, duk wanda yayi aure to ya nemi tabarruki, ya nemi albarka ne, ya nemi albarka da addu'ar ɗa salihi da kuma ceton ɗan ƙaramin yaronka da ya mutu.
Fashin bakin zancen hajiya shine, duk wanda Allah ya bata dama ta yi aure ko ya samu ya yi aure, ɗanka salihi, ɗanka na ƙwarai, ɗanka mai zuwa masallaci, ɗanka mai karatun ƙur'ani, ɗanka mai ibada, in ya ɗaga hannu ya maka addu'a, ya roƙan maka Allah, Allah yana karɓa. Waɗannan yaran da kuke renawa, idan sun yi muku addu'a, Allah yana karɓan addu'a. Daga cikin manufa ta yin aure akwai neman addu'ar 'ya'ya. Ba irin ki ba wadda kullum aikin ki sai tsine wa 'ya'yanki, Allah ya tsine miki, Allah ya tsine maka. Ki daina, ba kyau. Ba a tsine wa 'ya'ya. Mata jahilai, mata marasa zuwa makaranta, marasa ilimi, su suke buɗe baki suna zagin 'ya'ya. Ku nemi albarkar addu'ar 'ya'ya. Sannan wani albishir da annabi ya mana sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ɗansa ƙarami kafin ya balaga ya mutu, duk wanda ‘yarta ko ɗanta ƙarami kafin ya balaga ko kafin ta balaga suka mutu, to wannan yaran su za su cece ka ran tashin kiyama. Allahu akbar! Labari mai daɗi. Kun gane me ake nufi kuwa? Manzo Allah ne ya faɗa, duk ɗan ƙaramin yaron da ya mutu, ina matan da 'ya'yansu suna ƙanana suke mutuwa, kar ki kuka, ki farin ciki. Ina iyayen da 'ya'yansu ƙanana ne suke mutuwa, duk wanda 'ya'yansa ƙanana suka faɗi suka mutu, to wannan 'ya'yan za su zama ceto a gare shi ranar tashi alƙiyama. Su za su wuce su ce, ya Allah, ga babana, a sa shi aljanna, ya Allah, ga mahaifiyata, a sa ta aljanna. Allahu akbar. Yanzu dan Allah jama'a, akwai asara akan aure? Ko wannan kaɗai kika samu, sannan dan ɗanki jariri ya mutu akwai asara? Dan ɗanki mai rarrafe ya mutu akwai asara? Dan yarinya ki karama mai zuwa makaranta ta mutu akwai asara? Ba asara a ciki, akwai ciwo da zafi, amma kuma lalle 'ya'ya ƙanana suna ceton iyayensu. Ba ni na faɗa ba, annabin rahama ne sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani. Dan haka ko dan wannan kishin, ai mace ta so in ta yi aure ta haihu. Ke an je an toshe ki, an je an hana ki haihuwa, kina murna wai ke in dai namijin wannan zamani ne sai ya gama amfani da ke ya kore ki. Wallahi yau ita ma mace da bata da haihuwa, bata haihuwa a gida, yaushe ma ta samu wani matsayi a gida? Wallahi dare ɗaya zai je gano wata ya kore ki, ce yau daman mai aikin banza, bata da yaya, ba yaya a wajenta. In an yi magana, ba ta da yaya, ba ta taɓa haihuwa ba, fita ki tafi, an kore ki. Amma inda yaya, yaya security ne. Wani lokacin a ƙyale ka don dole ma saboda 'ya'yanka. Wallahi duk wanda Allah ya taimake ta ta shimfiɗa 'ya'ya a gidan miji, in Allah ya so da za a yi wahala a kore ki, saboda ko za a fidda ke za a ce to yanzu in na kore ta wa zai kula min da 'ya'yana? Ka kore ta ka ga matsala. Kin ga sai ki ci albarkacin 'ya'yanki duk rashin kirkin ki kuwa. Ba cewa ne ki rashin kirkin ba, ashe samun 'ya'yan albarka ne. Wani lokacin idan uba ya tashi zai ci mutuncin mata, idan ya ga 'ya'yanta gandan gandan sai ce kai, kada 'ya'yana su yi mun bore, kai, kada 'ya'yana su ce na cuci uwarsu. 'Ya'ya alheri ne, 'ya'ya albarka ne. Wani lokacin ubansu zai faɗi ya mutu ya barki. Idan ya faɗi ya mutu ya barki, 'ya'yankin nan su ne za su kula da ke, su gina miki gida, su baki abinci, su kai ki umra, su kai ki hajji, su baki kuɗin magani. Yau mata nawa ne suke rayuwa a ƙarƙashin kulawan 'ya'yansu? Wata ɗanta fa gwamna ne, ku je ku ga yadda ake alfarma a wajenta, gidanta kawai gwamnati ne, layi ake a gidanta da motoci. Za mu je mu gaida hajiya maman gwamna. Yau da baki haifi gwamna ba a zuwa miki wannan? A'a, wata ɗanta shugaban ƙasa ne, ki ga mulki a gun tsohuwan nan ba magana, kina cikin ni'ima. Wata ɗanta mawadaci ne, attajiri. Wani muna magana da shi mai hali ne, na ce yaya mahaifiyarki hajiya? Ya ce haba malam, ya ce tuntuni na mai da ita Saudiya. Na ce Saudiya kamar? Ya ce wallahi na mai da ita kusa da Kaba ma. Ya ce wallahi malam, gida na siya a Saudiya. Ni da na ga uwata, da na ga Allah ya hore mini, Allah ya bani dama, na ce ni me zan yi sakayya wa hajiya? Naga kullun hajiya in aka kunna talabishin sai ta ringa Allah ya kai mu, Sai ta rinka cewa, "Baba, ina son wannan guri in ganni ina dawafi. Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammadu." Tsohuwan nan kullum haka take faɗa. Allah ya rufa wa ɗanta asiri. Ya ce, "Wallahi malam, na duba, na duba, na ce to wai me zan yi wa mahaifiyata in burge ta?" Ya ce haka na tafi Saudiya, na je ƙasar garin Makka, na nemi gida, na sai gida, na nemi shagala 'yar aiki wanda za ta yi mata aiki, na ɗauke uwata na kai ta, na yi mata iƙamar zama, kuma na samu direba na bashi mota, na ce duk kullum ka rinka kai ta harami sallah biyar. Ya ce wallahi uwata duk salloli biyar a haramin Makka take. In ta yi sati 2, sati 3, wata ɗaya, sai ta ce a kai ni Madina. Kaji tsohuwa ta samu wuri malam, alhamdulillah. A kai ta Madina, a kai ta Madina, kama mata hotel, ta je kabarin Annabi ta yi addu'a, ta yi wa Annabi salati, ta yi masallacin Annabi, ta yi sallah, ta dawo hotel ɗinta, ta ci abincinta, an gama mai da ita. Yanzu dan Allah wannan haihuwar bata zama albarka ba? Haka ake so ka haifi ɗa da zai kula da kai. Ya ce malam, bayan ta yi wata 6, wata 7 ko shekara ɗaya, in na ga hankalinta yana so ta zo gida ta ga yan uwanta, ya ce sai in mata sayayya, mu hau jirgi mu tafi, in kai ta ta zo gida, ai ta zuwa ana gaisuwa, an kai ta ƙauyuka duk ta je su gama gaisawa. Da sauran Najeriya ya fara cizanta, ya ce wuf, sai in ɗauke ta mai da ita Makka. Yanzu wannan bai zama alheri ba? Don haka ina da kissoshi da yawa da zan baku akan dalilin haihuwa mace ta samu rufin asiri, dalilin haihuwa uba ya samu rufin asiri. ‘Ya'yan nan da kuke kallon su, wallahi ba ku san tarin arzikin da yake kan kwakwalwarsu ba wallahi. ‘Ya'yan nan duke gani yanzu, wannan ‘yar da ke gani tana miki fitsarin kwance kina zaginta, wataƙila matar gwamna ce, kina shirme. Ƙwarai kuwa, ita wannan mai fitsarin kwancen. Wannan da yake gani kazama kina wasa, ba mamaki wani sanata ya zo ya kiɗime ya ce sai ita, in ba ita ba sai kwata. A ai sun daina cewa rijiya yanzu, ai an canja, ba a ce an ba shi ba sai rijiya, ya ce an ba shi ba sai dai faɗa kwata. Ai kin ga kwata ba za a mutu ba ai ko? Allah ya muku albarka, Allah ya wa 'ya'ya albarka. Sannan kuma daga cikin amfanin aure na biyar shine at-tahassunu min ash-shaytani bi daf'i ghawa'il shahawati, ba da kariya da tsaro daga shaidan, da duk abin da shaidan yake kawowa na halakar da ɗan adam na sha'awa. Wanda bai yi aure ba sha'awa tana damunsa, yarinyar da ta kai munzalin aure sha'awa tana damunta. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras. Allah ke zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Son mace da mace ta je tana son namiji ko sha'awa, hubbu shahawati minan nisa'i, wannan wani abu ne da Allah ya kimtsa shi a cikin zukatan 'yan adam. Duk mai lafiya ya yi sha'awar mace, duk mace mai lafiya ta yi sha'awar namiji. Menene maganin wannan sha'awa kar a bi da ita ta hanyar haram? Shine a je a yi aure don a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu na shida, akwai samarwa rai hutu. Idan aure yayi daɗi akwai hutu a ciki, tarwihun nafsi kenan, wa inasiha bi mukhalatati zawjati, da ɗaukewa rai kewa da samun kwanciyar hankali. In dai aure aka yi da bismillah to a ƙare shi da alhamdulillah kuwa. In dai yayi daɗi, Allah ya baki miji kina son sa, ya baki miji yana mutuwar sanki. Dan ina miki addu'a, in ma Allah zai baki miji, ya baki wanda yake mutuwa, ba wai so fa kaɗai ba, a'a, mutuwar so, ya ji kamar zai halaka saboda ke. To in kin samu wannan sai ki danne haka, ki riƙe hannu bibbiyu, ki ta niƙa kawai. Allah ya hore miki, kin samu alheri. Amma kika samu mijin da ba son ki yake ba, kullun zagi, kullun cin mutunci, kullun wulakantawa, ba daɗi. Yana da matsaloli da yawa: zagin mace, tozarta mace, wulaƙanta mace, cin mutuncin mace, zagin iyayenta, marinta, har da dunduma wani yake, wani ya kai mata kafa, wani kan ma gora ya ɗauko ya maka mata. Irin waɗannan abubuwa yakan lalata zaman aure, yakan sa mace ta ji ba daɗin aure. Ba ka da aiki sai dai ka zagi matarka, ba ka da aiki sai dai ka hantari matarka, ba ka da aiki sai dai ka daka mata tsawa.
Ta zama baiwa a wajenka, ba a kula da ita, ba ta da kima, ba ta da daraja. Haihuwar da ta yi bai mata amfani ba, ba ka ganin girman 'ya'yanta, ba ka ganin girmanta, ba ka ganin kimanta. Wata ta ce, malam, ba abu mai daraja a wajena a wajen mijina, baya mun komai sai zagi, sai rashin mutunci. Ta ce wallahi na san me yasa ma bai sallame ni ba, saboda 'ya'yansa da nake masa gadi, saboda ya san ba wata yarinya 'yar titi budurwa da zai je ya auro ta kula masa da waɗannan 'ya'ya barkatai ga sunan. Wata ta ce wallahi malam, ni dai na faɗa halaka. Me ya faru? Saboda abin da mijina yake mun, ni fa na je na yi zina. A'udhu billahi minash shaitani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zina kuma baya kula ni, ya kore ni, baya bani dama, baya bani lokacinsa. In na zo sai ta walakanta ni, yana tozarta ni. Ni kuma na ga da wannan wulakancin a hanyar wayata na haɗu da wani, na je na yi kaza da sauransu. Yau abin da yake faruwa kenan a gidajen aure, wanda mazan ba sa ganewa. Ka zo ka wulaƙanta mace, ta je a waya ta haɗu da wani ya mata daɗin baki. Wani ma bugowa mijin yayi saboda reni, ya ce ka ga wance da kake wulaƙanta, in fa baka son ta akwai masoyanta a waje. Ko bara na gaya muku wannan, wannan kes ne aka yi shi saboda yana tozarta ta. Ku daina yin haka, bayi da kyau. Ku kyautata wa iyalanku. Manzo Allah ce khairukum khairukum li nisaihim, mafi alheri a cikin ku, mafi alheri ga wanda suke kyautatawa matansu. Kyautatawa mace alheri ne, kyautatawa mace lada ne. Da haka idan mata ana gaya musu wannan, za su yi sha'awar su yi aure, za su ji daɗin su raya sunnar aure. Amma idan ba a yi musu wannan ba fa, sai su guji aure, sai su zaɓi zawarci, sai su zaɓi zaman banza a gari kawai, su ƙi su yadda su yi auren, saboda suna ganin a cikin auren akwai tozartawa, a cikin auren akwai kuma me, akwai wulaƙantawa. Don haka muna kira ga iyaye, don Allah ku gaya wa 'ya'yanku, ku yi musu tarbiyya, su kula da arzikin da Allah ya ba su na wannan aure. Idan ya yi daɗi, rayuwa ta yi daɗi. Idan aure bai yi daɗi ba, to rayuwar ma ba ta da daɗi. Don haka zama da mace, shige da fice da mace, zama da namiji, rayuwa da shi ya fi rayuwa keke kaɗai. Baiwar Allah, idan kina da aure, ai ba za a hada da baki da aure ba. Da aure fa gida guda ya fi masallacin nan, za a ce gidan Hajiya Dudu ne, ya fi masallacin nan wallahi. Yanzu wata falonta ita kaɗai wallahi ya kusa wurin karatu nan da muke, ita kaɗai hajiya. Haka za ta zo ta zauna a kujera ɗol da ita, ga ta yar firit, sai mulki da sarauta alheri. Wata gidanta sama da ƙasa, wata sai ta yi watanni ma bata je wani gurin ba a gidanta. Ke kadai Allah ya hore miki, to ya za ki zaɓi zaman banza akan zaman aure? Ki yi haƙuri ki zauna a cikin gidan mijinki. Idan a gidanku kike, sai fa an yi ɗumame, yara sun gama ɗiba, ke ki zo ki kwashi gindin tukunya. Wata ta ce ni kan na gaji da wulakancin nan, kullum gindin ƙanzo ake bar mini. Kafin ta tashi yara sun ɗebi ɗumame sun cinye, sun tafi makarantar boko. Ita kuma tana baccin safe. In ta taso ta zo ta ga an cinye, ta yi wa uwa magana, ta ce to ya zan yi, sun cinye. In kunu aka yi naki ne na ƙarshe. Me ya faru? Kin je kin kashe aurenki. Kashe aure bayi da daɗi. Idan kika tuna zaman wulaƙancin da zaki a gida da buƙatuwa, sai ki ga gwanda ki haƙuri da wulaƙancin gidan mijin naki, ki daure Allah ya sa ya gyara miki, ki ɗora tukunya da kanki, ki sauke da kanki. Amma in a gidanku ba kike, kamar yanzu mata ne, mace haka kawai tana zaune ta addabi mijinta, ni gida zan tafi, ni wallahi ka bar ni in je gida, ni kaza kaza. Kyale ta je. Duk inda ta je ta yi sati ɗaya, sati biyu, sai ka ji tana waya, ina gajiya, to yaya aikin dai, yaya al'amura, ni kam yaushe zan dawo ne baka yi min magana ba. Ita ai ki ci gaba da zama dai tukunna, a ki zauna dai tukunna. Ta da ku ta fara dokuwa. Ba laifi zumunci, a je gida a yi kwana ɗaya, biyu, uku, in yayi yawa sati ɗaya, an gaisa da ƴan uwa da dangi. Baki ɗora uwarki nauyi ba, baki ɗora ubanki nauyi ba, ki dawo gidan mijinki, ki sakata ki wala. Ga falon ki a ƙasa, ga falo a sama, ga falo a can sama, ga almajirai, ga ƴan aiki, kina ta mulki. Ga abin da za a ɗora miki, a ɗora miki wanda ya dama, ki ci abin da gida ki ci abin da gida ma. Da yawan ku daɗin da kuke ci ma a gidan ku, mazajen ku ba sa ci. Wallahi tallahi.
Wata ran na kawo wani kifi a gidana mai lafiya, kifin nan ya burge ni. Na ce ga wannan don Allah nawa ne, a taimaka min saboda wahalar da nake yi, a kula da ni don Allah. A ba komai wallahi mai gida, Allah saka da alkhairi. Tun da aka kawo min kifin nan na ci miya ɗaya, na ci ƙwaya ɗaya biyu. Wata ran da na dawo aka ce la ya ƙare. Na ce ya ƙare ina aka ci? A ya ƙare mana. Na ce ƙwaya biyu fa na ci a ciki, aka ce maka ya ƙare. To ya zan yi? Wallahi ba yanda zan yi. Kuma dole in na zo saya in saya da yawa. Kai mata suna sha'anin su wallahi, suna morewa. In nama ka siyo, in ba sa'a ka ci ba, sai su zaɓe mai kyan su cinye kafin ma ka zo tukunna. In na ga dama fa zan ta tona asirin ku, ko in bari haka ne kawai. To a takaita haka ko? To Allah ya sa muku albarka. Abu na bakwai a cikin aure, musamman ga namiji, duk wanda yake namiji ne Allah ya taimake shi da aure, to Allah ya ba shi sauƙin gudanar da harkar gida. Shine tafrigu alqalb an tadbiril manzili wa takalluf bihi bishughli at-tabkh wal kansi wal farash wa tanzifi al-awani wa tahiyati asbab al-aishi. Wannan duk wasu ayyuka ne da namiji idan yayi aure ba sai yayi ba, amma kafin yayi aure shi zai yi. Kafin kai aure ba mata, dole kai zaka share ɗakin ka, haka ne? Duk saurayin da ya zo neman ki da aure shi yake share ɗakin, shine alkanas, sharar gida, goge gilas, wanke 'yan rigunansa da wandunansa. Ranar da ya yi aure bai zai wannan ba. Ajiye kwanuka, gyara kwano, in mai dafa abinci ne da kansa shi zai yi da kansa. Wani namijin ma wallahi karki so ki ga ɗakinsa. Mata, an gaya muku wani abu, kun ga samarin da kuke ganin su, billahi azimu in kun ga ɗakunan su ba za ku aure su ba. Ku yi haƙuri, ba tonan asiri ba ne. A waje kam za ki gan shi iya gaye iya ado. Wani fa in kin shiga ɗakinsa kika ga filonsa, yanda kika san wato ma'aikatar gawayi ce, yayi baƙi ƙirin. Ki duba dai filo, ai fari ne, shekara da shekaru. Saboda me? Ba yi da matar da za ta zazzage rigan filon ta wanke. Ya kwanta anan ya zuba yawun bacci kwanan sha guda, gobe kuma ya daɗa zuba yawun bacci anan kwanan sha guda, jibi ya juye filon, haka dai haka dai. Da haka idan mutum ya yi gida ba ruwansa da shiga kicin. Yanzu ko wataƙila kai za ka ɗora shayi, wataƙila kai za ka yi kaza. Akwai matsaloli na gida da yawa wanda namiji yake fama da shi idan bayi da mata, amma in Allah ya bashi mata, Allah ya hutar da shi. Ku kuma daman mata, Allah ya muku albarka, ai ɗabi'a ku daman ta ginu, masu aiki ne ku. Ku yi shara, ku gyara kicin, ku gyara guri, ku yi abin nan. Allah ya yi ku dan wannan. Yanzu ko wannan ribar ba za ta sa namiji ya dage ya aure ba. Wanki fa wani baya yi, wallahi wanki wani baya yi. Wani wallahi bai san inda ake wanki da guga ba, saboda ya auro injin wanki da guga. Yar albarka ta wanke, ta goge, ta sa turare, ta sa mai a durowa. Yar albarka in zai fita ta zaba masa kaya, ta zaba mai hula, ta zaba masa riga. Yar albarka takalminsa ta goge. Yar albarka agogonsa ta zaba masa, ajiye masa. Yar albarka ta kula mai da yaya. Yar albarka ita take tsaftace gida, ba za ka ga yana ba za ka danti ba. Yar albarka babu abin da ta bari tana kula da gida, saboda tana neman albarkar rayuwa. Yanzu ko don wannan namiji bai kamata ya je aure ba. Ka zo kana wahala, Allah ya baka hutu, ka je gashi ka dan bada dan sadakinka, ka samu gidan zamanka, dan albashinka, ka zo a cinye tare, da ka zo ka ci kai ɗaya ba gwanda ku ci ku biyu ba. Haka ake yi. Da haka ina fatan mutane su sani cewa duk abin da Allah ya ce a yi, wallahi akwai albarka, akwai alheri a cikinsa. Amma idan shi shi kaɗai ne ba zai iya yi ba. Malamai suka ce fa innal insana yata'azzaru alaihi aktsaru zalika ma alwahdati. Da yawa cikin wannan ayyuka na gida, je ka ka dawo na gida, wallahi zai wahala ga namiji Kuma ga zaman kadaici. Duk wanda bai da aure haka zai shiga gida ya kwanta, in zazzabi yake ba mai bashi ruwa ya sha, ba mai bashi magani. Idan ciwon ciki ya murɗe shi da daddare, billahi azimu haka zai ta birgima. Ana ba da labari wani bai da mata, ciwo ya make cikin dare, ba mata. Alhaji kai aure, ya kori matar, baya zama da ita. Wata ran ciwo ya danne shi. Kin san da ciwo ya danne shi ta ihu ba wanda ya ji. Ya faɗo daga gado yana neman taimako saboda yana so a kai shi asibiti. Wallahi da kansa yake bayani, haka yayi ta mirginawa, yayi ta mirginawa dan saboda ba zai iya tashi ya zauna ko ya tafiya ba. Haka yayi ta mirginawa sai da ya zo bakin ƙofa, yayi ta dukan ƙofa. Shine wani makoci ya ji zai wuce, ce lafiya? Ya ce a taimaka mini ba da lafiya. Sai balle ƙofa aka yi, aka shiga, aka ɗauke shi, aka yi shi asibiti. Dan Allah da mata a gidan wannan zai faru? To wani ma da ya mutu saboda ba mata, kin san sai da ya kumbura? Wallahi kumbura ya fam a gadansa, ya kumbura ya fashe har ya fara ɗoyi. Makota suka ji warin yayi yawa, ana ta cewa wani kwata ne ba a yashe ba, waye ya buɗe shaddan gidansa, yaya aka yi? Ashe ba shadda ba ne, dan adam ne ya mutu ya kumbura. Sai da aka kira jami'an tsaro, aka fasa gidan, aka buɗe, aka tarar da ashe mai gida ne ba mata, ya mutu yana kan gadansa har ya kumbura ya fara lelayewa. In taƙaice miki zance, da aka zo ɗaukansa, katifar gaba ɗaya aka naɗe, aka rufe da shi, aka fita da shi, saboda ana taɓa shi, wanka ma ba a mai ba, yayyafa mai ruwa aka yi. Ba mata, yaushe za a yi rayuwa ba mata? Ai duk wanda bai da mata yana cikin kaskanci wallahi. Duk wanda bai yi aure ba, musamman kana da rufin asiri da wadata, wai ana zuga mutum wai bai da aure, wai shi ko aure bai da shi. Akwai ranar wulakanci ko Allah kiyaye. Ran da mutum ya faɗi ciwo ya buge shi da daddare faɗi ya mutu, in ba sa'a ba sai an balla ƙofarka. Da haka ku yi aure, ku samu sauƙi, ku samu rayuwa. Kuma zaman kaɗaici ma bai da daɗi yayi. Ka zauna a gida kai kai kadai, sai dai ka ta danna waya. Amma inda matarka a kusa da kai fa, ku dan yi hira, ku yi wasa da dariya, ku tattauna. In ta bata maka rai kai mata faɗa, ita ma ta dan maka fushi, ka dan rarraso ta ta dawo. Haka dai ai ta yi, shine rayuwar ai. Amma ku ta sha'awar zaman kadaici, kun ɓoye kuɗi a bankuna, kun tara arziki, kuma kun ƙi ku yi aure. Wani yana a ai ni ba na son aure, ba na son problem. To waye ce maka rayuwar ba problem? In ba ka da auren ma ka fi problem. Gwanda ka samu problem mai sababi mai lada ai ko? Allah shi datar da mu. Wai kuna ganewa kuwa? To Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. Ga ɓata lokaci, duk wanda ya ce zai wannan, in ka ce kai za ka yi abincin karyawa da safe, sai ka makara a ofis. In ka ce za ka dawo ka yi abincin rana a ofis ɗinka, baka tashi sai ƙarfe 3. Idan da matarka dafa ma za a yi a kai maka kawai. Kai, amfanin aure fa malam ba a magana. Sannan malamai suka ce almar'atu saliha aunun ala dini bi hadhihi tariqa. Duk inda mutum ya samu mace ta ƙwarai, Allah ya bashi dama yayi aure, ya samu mata ƙwarai, to mata ƙwarai tana taimakon mutum akan addininsa. Hajiya, addinin naka ba zai zamanto daram da kam lafiya ba wallahi ce ka samu mata aure, musamman a wannan zamani. Wani zai ce ai akwai waɗanda sun mutu ba su yi aure ba, wasu malamai ma ai ba su yi aure ba. Eh haka ne, amma baka san larurar su ba. Wataƙila malamin bai da lafiya bai faɗa ba, wataƙila yana da wani uzurin da shi nasa ne ba irin naka ba ne, kuma ya fi ka tsoron Allah, bai shagaltu da harkar mata ba. Ka ƙi kai aure amma kana bin 'yan mata. Wata kuma ni wallahi tunda na sha wahala a gidan aure, ni da aure har abada sai dai aljanna. Yana za ki shiga aljannar? Inda kina yawo, kina shiga TikTok, kina shiga Facebook, kina bayyana tsiraici. Ai akwai wasu shakiyan mata, ba ku ganin su? Sun yi suna, duk abu da ga suna magana kaza, in kin tambaya waye mijinta, ba miji, ta zama tantire ɗan iska mara albarka mara kirki. Ba ku ganin su? Da kun ɗaga waya za ku gan su an yi kwalliya, in za a yi bidiyo sai a yi kwalliya, a ainihin wato ba ni sunan shi, a bayyana ado, in fara ce ta nuna farinta, ta kula da abin kirjinta, ta yi kaza, wai tana maganganu ana jinta, ko da sunan siyasa ko da sunan kaza, amma fa ba mijin aure. Ana so a aure su sun ki saboda ba za su auru ba, namiji bai isa sarrafa su ba. To yanzu irin wannan matar Ita ce za ta zo ta yi magana wa mutane, ta ce ku yi kaza, ku bar kaza. Irin wannan matar. Da haka ku kula mata, ku riƙe mutuncinku da darajarku. Duk inda mace ta kai da shahara da ɗaukaka ko da matsayi ko dukiya ko sarauta ko siyasa ko ma me, ya kamata a ji cewa tana da mijin da yake tsawatar da ita. To amma tunda ba ta da mijin da zai mata tsawa, ba ta da mijin da zai mata faɗa, shi yasa za ta faɗi abin da ta ga dama. An ɗaga ta, an ɗaukaka ta, tana ganin ita wata ce, bata san akwai hisabi a gabanta ba. Da mata masu yawon neman kuɗi, yau tana India, yau tana Dubai, jibi ta tafi Saudiya, gata tana China, an je an sayo kayan kicin, an sayo zannuwan gado, an yi kaza. Hajiya, ina mijinki? Babu. Wai ita yar kasuwa ce. Ai aure yana taimakon kanki akan addini. Alal akalli ko yawo zaki je ko wani guri, ki san akwai namijin da zai ce je ki, karki je. Wannan shine gata. Duk ɗan da yake yawo a cikin unguwa bai da uba mai mai faɗa, dan Allah ɗan gata ne? Ba ɗan gata ba ne. Da haka wannan rayuwa ta boko, wannan rayuwa ta siyasa, mace ta zama kasurgumar 'yar siyasa amma ba aure. Ai ta shiga cikin maza, duk inda aka gayyaci taro da ita za je, saboda ba miji. Allah ya san yaya suke rayuwa. Da haka mu addini muke yi, mu shari'a muke yi, dole a gaya musu gaskiya. Ku yi aure ku kare mutuncinku. Yau da ma ba ta yi auren ba, ta zauna a gida, ta ɓoye kanta, ta rufa kanta asiri. Da haka aure albarka ne, aure kuma alheri ne. Kuma namijin da Allah ya taimake shi ya samu almar'atu saliha, to ya dace. Manzon Allah ya yi bayani akan mafi alherin mata, mafi alheri daga cikin mata, ya ce khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alheri daga cikin mata ita ce in ka kalle ta sai ka ji daɗi. A wata riwayar, man idza absarta asarratka, idan ka kalle ta sai ka ji daɗi. Ko man tasurruka idza absarta, wanda zaka ji daɗi in ka ganta. Wa idza amartaha a ata'atka, ita ce matar da in ka bata umarni sai ta yi maka da'a, kana cewa a yi sai ta yi, kana cewa bari sai ta bari, ba fanɗararriyar mace ba. Wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik, idan baka nan sai ta kare ka daga dukiyar, akan dukiyarka da kanta da kanta, ba ta barin wani yayi alaka da ita ba kai ba, ba ta barin ta ainihin wato shiga cikin harka ta auratayya da wani ba kai ba. Hira mai daɗi, tattaunawa, aika wasiƙu, tura hotuna ba ta yi, don tana kare amana ta aure. Wanda wannan yau ɗabi'ar ku ne mata, duk matar da ta saka kwalli ya mata kyau sai ta ɗauki hotonta ta tura a Facebook, kin yi asara. Duk matar da ta saka riga ta mata kyau sai ta tura a TikTok, kin yi asara. Duk matar da ta sa atamfa ta mata kyau, ta sayo wani kaya designing ta sa mai kyau, ba ruwanta da aure ko ba aure, sai ta ɗauka ta tura a TikTok, duniya a ganta, ai ta comment, kin yi asara. Za ki je wajen Allah kya ba da bayani. Manzala ce almar'atu aura, mace al'aura ce. Ku ji wannan hadisin da ba kwa so ku ji shi. Almar'atu auratun, ita mace al'aura ce, illa alwajh wal kaffain, banda fiska, banda tafin hannu. Maganar ɗaukan hoto in tura a WhatsApp ɗina, haka kurin ki ɗauki hotunan ki kina yaɗawa, waye kai ki? Me ya kai ki? Amma yau ku shiga TikTok ku ga hoton mata, saboda an samu kuɗi an sai wayoyi, ba abincin kirki a gida, amma ana riƙe da wayar 700,000. Wallahi wata ƙosin karyawa na ₦200 wallahi ya gagare ta, amma tana da tafkekiyar waya a hannunta. Ba kuɗin da za a ba wa yara break, amma akwai kuɗin data. Bayyana tsiraici, ni mamakin da nake yi, wai mace wai ta shiga ta sa gabanta a madubi, ta ga kyanta, ta ga kwalliyarta, ta cire hijabinta, ta ɗauki hoton kanta, Ta yi lalle, ta ɗauki hoton kanta ta yada a duniya ana kallo, ko da miji ko ba miji, haramun. Baiwar Allah, ba ke ce sarauniyar kyau ba, wallahi ba ke ce sarauniyar kyau ba, an fi ki kyau da yawa. Wani in ya ganki ma wallahi tsaki zai, wani in ya ganki wallahi tsirtar da yawu zai. Ki rufa kanki asiri, ki rufe kanki, ki lullaba jikinki, mijinki shine naki, amma ba duniya ba. Sai kun je kun gama yada hotunan naku, tsufa ya zo ya kama ku, ku ta gani, ba za ku iya istighfarin da za ku yi ba zai iya janyo barnar da kuka yi ba. Dan Allah ku gyara. Iyaye, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Yanzu 'yan mata za ka ga yarinya budurwa, 'yar ƙaramar yarinya, fitinar da take a cikin wayoyi abin zai baka mamaki. Wallahi naga wayata nake duba, na ci karo na wata yarinya tana wani abu. Yarinya nan bata yi aure ba, bata wuce shekara 10 ba. Idan ka ga irin abin da take, hankalinka ba zai ɗauka ba. Na ce yanzu wannan ina uwarta, yanzu wannan yarinyar ina ubanta, yanzu wannan yarinya abin take ina musulunci, ina shari'a, ina kunya, ina sani ya kamata. Ta saka wasu kaya, komai na jikinta a fili yake, tana ɗaukan wayarta tana faɗin abubuwa, maganganu masu zurfi, masu nauyi, maganganun kunya. Amma yarinya na bata da kunya, idan ta taras. Na ce wanda ya auri wannan ya ɗebi guba ya kai gidansa, sai dai in Allah ya shiryar da ita. Iyayena mata, yaushe za a gyara tarbiyya ne kam? A gaya mini, sai yaushe za ku gyara tarbiyyar 'ya'yanku? Kun bar 'ya'ya sun lalace da sunan wadata, da sunan rufin asiri. Kun bar 'ya'yanku 'yan mata, samari ke sai musu wayoyi. Yarinya ba sana'a kirki, ubanta ba sana'a kirki, uwarta ba sana'a kirki, amma tana riƙe da waya iPhone kaza, iPhone kaza, wayar miliyan kaza. Rufin ɗakin gidansu shekara 50 ba a canza kwanon ba. Mutuncinta ta bayar, kowa ya sani. A wace sana'ar kika sai wayar? Wani ƙanin babanki ya sai miki ko babanki? Kina riƙe wayar da ubanki baya iya riƙe ta. Cefane yana gagaran ubanki, amma kina riƙe da waya mai tsada. Sai ka buɗe wayar yarinya fa, ka tarar da kati kati na kira kawai, wallahi sai ka tarar da 500,000. Wai kun ji mai nake faɗa? Wannan fa kwali yanzu ke za ki kira ba 200 kike sawa ba? ₦100 ma ko? Ga wata yar'uwa ta ce ni kam ₦100 ma nake sawa. Amma za ki iya samun wayar yarinya ₦100,000 kati, 100,000 kaza wallahi. Ko kuna tsammanin ba mu san me kuke yi ba ne? Wa ya sa mata? Zubo mata aka yi. Duk wanda ya saka wani abu sai ya ɗauka. Duk wanda ya je daji ya shuka gero da dawa, ina ce daga baya zai jira ya girbe ko? Haka ne. Duk wanda ya ajiye akuya yana ciyar da ita, yana shayar da ita, ya bata ta ci ta ƙoshi, daga ƙarshe kan ba zai ɗauke ta ya kai ta kasuwa ba. To duk namijin da ya miki hidima, duk namijin da ya kashe miki kuɗi, duk mijin da ya sai miki waya, duk namijin da yake zuba miki data, duk namijin da kike roƙonsa in kin shiga talauci kina buƙata miki abu, kar ki ɗauka dan Allah yake miki, a'a, akwai wani abu da yake so ne a jikinki. Allah ya taimake ku ya sa ku ji wannan wa'azi ku gyara. Haka za mu yi ta gaya muku, muna maimaita muku don tsirarku da mutuncinku. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku zama masu kima, ku zama masu daraja. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Malamai suka ce daga cikin muhimmanci na aure da fa'idar aure shine mutum yana sa kansa ya takura wa kansa ya bi Allah. Kamar yaya? Shi namiji zai takura wa kansa ya fita ya nemo miki abinci, in ya ciyar da ke ya samu lada. Manzon Allah ya ce hatta luqma taj'aluha fi fimra'atik Hatta loma da namiji yake sawa a bakin matarsa yana da lada. Loma ɗaya idan kika ci, mai gidanki yana da ladan loman nan. Duk lomomin da kike sharɓa da mai gidanki, duk cokalin abinci da zaki, mai gidanki yana da lada. To wannan wahalar da namiji yake yi ya nemo abinci ya kawo muku ku ci ku sha, akwai lada, ba aikin banza ba ne. Ke ma hidimar gida da kike yi, kin share, kin wanke banɗaki, kin share falo, kin goge kujeru, kin goge gilasai, kin zo kin share tsakar gida, kin zo kin shiga kicin, kin ɗora ruwan zafi, an sauke an yi wanka, kin ɗora ruwan zafi, an sauke an sha shayi, kin ɗora ruwan zafi, kin ɗora taliya, kin ɗora shinkafa, kin ɗora ruɗe, kin kwaɓa, kin kwaɓa, kin soya, kin, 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 ba za ku tsaye da ni ba? Ai sai ku tsaye da ni ai ko? Saboda abin da mace take yi a gida, ai bai zai lissafo ba, ko ba ka ba ne? To wallahi duka wannan abin akwai lada a ciki. Wani lokacin a gida in na ga mata suna hidima, ce kai, matan nan ta gama da ni, ta kwashe ladan. An shiga kicin, an samu lada, an shimfiɗa maka tabarma, an samu lada, an kawo maka shayi, an samu lada, an kawo maka abinci, an samu lada, ka gama ci, an ɗauke, an samu lada, an wanke kwanuka, an samu lada. Wani lokacin ma hannunka za ka miƙa ka ce wanke. Iyi, ƙwarai kuwa, ai gwanda ka mata hanya ta samu lada. In farcen ka ya tsiro da yawa, ka ce zo ki yanke farce. Ba ruwanka da mai yankan farce. Duk wanda ka ga farcensa ya yi tsawo yana kaiwa mai yankan farce, ayya, ina matarka? Ina matarka? Yanzu mata sun ga waye, in gaya muku abin da mata suke yi, zuwa suke su siyo kilifa. Kilifa dai ta askin maza. Mai gida, kar in sake ganin ka a wajen mai aski. Wannan tonon asiri ba da mu ba. Yaushe za ka je ka buɗe kanka a shagon aski? Kina da kilifanki, kina da abin askinki. Menene a ciki? Ya zauna ki aske shi, ki gyara shi. Ke ce madubin, ce ɗaga mun gani, ya gani. Gyara can, ba ni ƙeyarka, ki ɗan share masa. Ba ni can gaban goshi goshinka, ki gyara mai. Ki hura kilifan ki, ki naɗe a leda ki aje, dan Allah bai fi ba? Mai gidanki da girman sa ya je ya miƙa kansa a gurin aski, kale ya je ɗebo miki kwarkwata ma. Hajja, gaɗe munyal fa. Don na san wannan karatun ku ba da ku nake ba. A ayo, tsohuwa mai shekara 70, mai 80, ina za ta gane wannan karatun? Ita ko me za ta aske? Ai sai furfura. Ita kan a bar su da wanzamai kawai. Ko ba haka ba ne? Ina magana da waɗannan yaran nake magana. Waɗannan da su nake, da kuma 'ya'yanku da za ku haifa. Wannan in gaya muku sirri, da haka mace take mallake mijinta. Wallahi, da haka za ki mallake mijinki. Zai zama yana, in Allah ya so ya da ikon Allah, yana hannunki sai yanda kika yi da shi. Amma ku bar maza suna yawo wajen aski, me aka yi? Allah ya mana afuwarsa. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwana, ina so in sanar da ku cewa lallai duk wanda zai yi aure, yanbaghi lirrajuli idza arada an yatazawwaja an yanzura fi dinil mar'ati. Malamai suka ce ya kamata ga namiji idan zai yi aure to ya kula da addinin mace. Kin ji abin da shari'a ta ce, duk wanda zai yi aure, alaika bi dhati dini taribat yadaka. Ka kula da mai kulawa da addini, mace mai addini, sai hannunka ya samu albarka da alheri. Lalle ya kula da addinin mace. Mace mai addini daɗin zama, mace mai addini ga haƙuri, mace mai addini ga ladabi, mace mai addini ga kunya, mace mai addini ga biyayya, mace mai addini ga tausayi, mace mai addini ga jin ƙayin mijinta, mace mai addini ga haƙurin da ɗan abin da aka bata, mace mai addini, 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 wato alherinta wallahi ba zai lissafu ba. Amma duk wanda ya je ya auro 'yar tasha, oh, Allah hoynu, Allah hoynu bas mbimami, a yaray bone. Wallahi, a nanata belɗum kam. Allah Joomiraawo wato hoynu. Mbi'e amin mana. Mace mai addini alherinta baya lissafuwa. Don haka malamai suka ce Yanbaghi lirrajuli idza arada an yatazawwaja an yanzura fi dinil mar'a. Duk namijin da ya san me yake, wallahi ya zo neman aure cewa zai a bashi mai addini. Sannan kuma ya kamata waliyai waɗanda suke aurar da 'ya'yansu, kuma idan za ku ba da 'ya'yanku mata aure, ku kula da addinin wanda za ku aurawa. Wa yanbaghi lil wali an yanzura fi dinin rajuli wa akhlaqihi wa ahwalihi. Ba a ba da aure ba a san halin mutum ba, ya waliyai. Ya waliyai masu ɗaura aure, ya iyaye masu ba da aure, ya mata da suke cewa ni kan sai kin auruwa ne, ba a aurar da yarinya budurwa ko bazawara, ba a bayar da ita sai an gama bincike akan addinin wanda zai aura, na farko kenan. Abu na biyu, hali na wanda zai aura da yanayinsa. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, manzon rahama ya ce idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, kun ga addini annabi ya ce a cikin hadisi, kuma kun ga hali annabi ya ce a cikin hadisi, fa zawwijuhu, ku aura masa yarku. Amma yau me ake dubawa? Duba mana da wace mota ya zo. Ayya, ka yau fa kin ga rigar da mutumin da ya zo da ita, abin da ya dame ki rigarsa kike kalla. Wataƙila baƙi ne a cikin rigar, riga ce mai kyau amma zuciyar muguwa ce. Abin da ya baki na duniya shi ya ɗauki hankalinki. Ni kam ina cikin ciwon zuciya da damuwa da ɓacin rai akan yarinya budurwa da ake yaudararta da kuɗi a aure ta. Lokaci yayi da ya kamata kada a yaudare ku da kuɗi wallahi, sai dai a yaudare ki da addini. A yi miki ƙaryar addini a aure ki, daga baya ki gane wannan ya fi alheri akan a ce an miki yaudare ki da kuɗi. Namijin wannan zamani kafin ki shigo gidan ne zai nuna miki kuɗi. Na rantse da Allah, idan kika shigo gidan, wallahi tallahi matan titi sai sun fi ki more kuɗinsa. Wata ta kira ni tana kuka, wayyo Allah ni kam ni wallahi malam kaza. Nace ki haƙuri. Me ya faru? Tace mutumin nan naira 200 sa aljihu in ka ɗauka za ka yi aikin gida, ya ci zagin ka yana cin mutuncinka, abun 1000 ba ya yi. Ta ce malam sai gashi yana hira da 'yan mata, wata ta aiko a tura mata 100,000 ya tura, wata ya tura mata 70, wata ya tura mata ma 250. Ta ce wallahi wallahi malam 'yan matan banza ne yake tura musu kuɗi, ni kuma ni da 'ya'yansa muna cikin yunwa, muna cikin talauci, ba zan zauna a gidan nan ba, na gaji da zaman auren nan. Nace yi haƙuri, kwantar da hankalinki, mazan zamani sai a hankali. Na ga kun tsoruta, jikinku ya yi sanyi, ya kamata ku san da haka. Zai iya kashe kuɗi a waje a banza, amma ke ba zai kashe miki ba, ke ba zai kashe miki ba wallahi, sai dai ki ga yana kashewa. Inuwar giginya na nesa kashaki, shi inuwar giginya ne, wanda yake nesan giginya shi yake morata, amma wanda yake gindin giginya baya samunta. Malamai suka ce li'annaha tasiru bin nikahi marmuqa ko marquqa afwan. Duk wanda ya aurar da yarsa ga wani, ya fa lura da addinin mutumin, ya lura da halin mutumin, ya lura da ɗabi'un mutumin, ba mai yawan fushi ba, ba mai fada ba, ba mugu ba, ba azzalimi ba, ba mara haƙuri ba, ba mai cin mutunci ba, ba mai zagi mai wulaƙantawa ba. A'a, saboda idan ka aurar da yarka ga wannan mutumin fa, yar fa za ta zama kamar baiwa ne a hannunsa. Na rantse da Allah, ya kamata iyaye in sun ji wannan karatun su fashe da kuka akan rashin sanin halin waɗanda suke ba da 'ya'yansu. Ka ɗauki 'yarka kana santa, kana ƙaunata, ka ba da ita ga azzalimi, ka ba da ita ga macuci, a sa maka hawan jini kullum damuwa. Lokacin yarinyar tana gidan nan hankalinka a kwance, amma tun da ka aurar da ita ka daina bacci, da ka ga waya daga gidan wance bala'i ne. Yau akwai auren da wallahi an hana iyayen bacci, an hana su kwanci hankali saboda zaluncin waɗanda aka aura wa 'ya'yan. Da haka sai kun kula, ku daina ruɗuwa da abun duniya a aure ku.
Ku kula da addinin da manzon Allah ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yace wa mata zawwajaha min fasiqin aw mubtadi'in faqad jana alaiha wa ala nafsihi. Duk wanda ya aurar da yarsa ga wani dan bid'a wanda baya bin sunna, baya bin shari'a, mai kawo sabo a cikin addini, sannan fasiki, fasiki, wallahi ka cutar da yarka kuma ka cutar da kanka. Jana alaiha wa ala nafsihi, kai wata jinaya wa kanka da kuma yarka gaba ɗaya. Wasu mazan fasikai ne. Yau abin da maza suke neman mata, neman mata, kaga mutum kamar yana da kamala, amma wayarsa a cike take da hotunan 'yan mata. Wannan mutumin kirki ne? In ka ji yana waya ƙarfe 1, ƙarfe 2, ke fa ya barki kina can, kin yi wanka, kin yi kwalliya, kin yi ado, yana kina jiransa, amma wallahi bai san kina ba, yana hira da matan banza. Haka kuma duk wanda ya auri fasika, kana aurenta ka ciyar da ita, ka shayar da ita, amma tana da wasu mazan a waje. Azzalima, baki da kirki, baki kyauta ba, kin ci mutuncin aure, kin ci amanar aure. Duk wanda yayi tsallake dokar Allah, ya je yayi abin da ya ga dama, wallahi sai ya girbi abin da ya aikata. Shari'a ba ƙarya ba ne, addini gaskiya ne. Wani mutum ya zo ya ce wa Hassan al-Basri, mimman uzawwiju ibnati ya Imam al-Hasan al-Basri, wai ni yata wa zan aura wa yata ne, wa zan ba wa yata? Qala mimman yattaqillah. Hassan al-Basri ya ce ka je ka zaɓi mai tsoron Allah ka ba da yarka. Dan Allah kin ji maganar kuɗi? Dan Allah kin ji maganar sarauta? Dan Allah kin ji maganar mulki? Dan Allah kin ji maganar mai tarin shaguna? Za ki iya ɗaukan yarki ki ba wa mai shaguna, fasiki ne. Za ki iya ɗaukan yarki ki ba wa ɗan siyasan, ɗan luwaɗi ne. Za ki iya ɗaukan yarki ki ba mai manya-manyan motoci, wataƙila neman mata yake da neman maza, bai da lokacin matarsa. Za ki iya ɗauka ki bashi, ɗan iskan gari ne kawai, riga ce ta mai da shi mutumin kirki kawai. Ku yi addu'a kar ku ɗauki 'ya'yan ku jefa cikin kaskanci. Ba wani gaggawa, wallahi ba a samu mai aure ba har yanzu, kai ni yanzu duk wanda ya zo zan bashi. Ayya, ba a haka. A yi haƙuri, komin girmanta Allah zai kawo mata miji. Ya ce fa innahu in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam ko lan yazlimha. Mai tsoron Allah idan ya so yarki zai girmama ta. Duk wacce ta aurar da yarta ga mai tsoron Allah, to in yana son ta sai girmama ta. Ku je ku tambayi matan da suka auri masu addini a gida irin duniya, aljannar duniyar da suke ji. Ku je ku tambaye su. Sannan idan ya bata ta bata masa rai, ba zai zalunce ta ba. Wallahi duk namiji mai tsoron Allah ba zai zalunci mace ba. Amma duk namijin da kika aura wa yarki baya tsoron Allah, wani abun duniya ya samu, sai ya ci mutuncinta, sai ya wulakanta ta, kuma daga ƙarshe dukiyar tasa ba za ku ci ba, koro ta zai. Duk ba gashi muna gani ba, kwaɗayi ya kai kuda, daga zuwa ya je faɗa ashe soyayyen mai ne. Kwaɗayi ya kai kuda, ya je yana kwaɗayi, ashe cikin zuma ne, yana faɗawa ya tsunduma. Ai kun ga zuma da zaƙi ko? Kuda ne ya kai kansa, yana jefa kansa, ya yi ƙoƙari ya jawo abu ya ƙi jayuwa, yayi da ƙarshe ne ce bari ya ƙarasa gaba ɗaya, ya tsunduma, da ƙarshe ya zama gawa. Abinda na faɗa na daidai Allah ka ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa. Ku yi haƙuri, yau kam na ga jikinku da sanyi, amma dai ba damuwa, haka rayuwa take. Ku ɗauki abin da aka gaya muku don ku amfana da shi. Bari in dakata a nan insha Allah, saboda yau Juma'a ne. Abin da na faɗa daidai Allah ya mana arziki, wanda na yi na kuskure Allah ya mana rangwame, Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu. Wannan gari namu na Kumo Akko Local Government, Allah ya sa masa albarka, Allah ya yalwata mana rayuwa, Allah ya inganta mana, Allah ya sa mu yi azumi lafiya, mu gama lafiya, Allah kuma ya lulluɓe mu da alherinsa da albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. Allah ka mana maganin abin da yake damun mu. Allah ka mana maganin abin da yake damun mu. Allah, cututtukan da suke jikin mu, Allah ka kashe cututtukan, Allah ka kashe tasirin su. Allah, idan mun sha magani, ka sa maganin ne mana amfani. Ya Ubangiji, ciwon da yake damu, Allah ka warkar da mu. Anta shafi la shafi illa anta, kai ne mai warkarwa, ba mai warkarwa in ba kai ba.
Ya Allah, duk wanda ya zo wannan makaranta, wannan guri da larura, Allah ka yaye masa. Duk wanda yake neman alheri, Allah ka bashi. Allah, kai ka san zukatanmu, kai ka san abin da muke so, kai ka san abin da ba ma so. Allah, duk abin da muke so ka bamu, duk abin da ba ma so ka raba mu da shi. Allah, ka bamu kyakkyawa a duniya, ka bamu kyakkyawa a lahira, ka raba mu da mummuna a duniya, ka raba mu da mummuna a lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, ka raya mana ƴaƴanmu akan addini. Allah, ka raya mana ƴaƴanmu akan sunna. Allah, ka raya mana ƴaƴanmu akan ilimi. Allah, ka raya mana ƴaƴanmu akan imani. Allah, ka raya mana ƴaƴanmu akan arziki. Ya Allah, ka sa su zama mutanen ƙwarai, ka sa su zama ƴaƴan da za a amfana da su. Allah, ka sa su zama ƴaƴa masu albarka. Allah, ka sa ƴaƴanmu kar su zama dalilin hawan jininmu. Allah, ka sa ƴaƴanmu kar su zama dalilin hawan jininmu da ciwon zuciya. Ubangiji Allah, ka ba mu ƴaƴa masu biyayya, ka ba mu ƴaƴa masu ladabi, masu neman aure Allah ka aurar da su. Ƴan mata da ba su da aure, Allah ka ba su mazan ƙwarai. Allah, ka ba su gidan aure mai daɗi, ka ba su gidan aure mai sauƙi, ka ba su gidan aure mai yalwa, ka ba su gidan aure na rufin asiri. Ya Allah, mazan da suke neman aure su ma ka aurar da su, wanda suke neman aure Allah ka aurar da su, wanda suke neman sauƙi a rayuwarsu Allah ka sauƙaƙa musu, masu neman haihuwa Allah ka ba su haihuwa, masu neman jari Allah ka ba su jari, masu noma Allah ka sa musu albarka, ma'aikatan gwamnati Allah ka sa musu albarka, masu da'awar addini Allah ka taimake su, Allah ka taimake su akan da'awarsu, Allah ka taimake su akan da'awarsu. Ubangiji Allah, ka ƙarfafa su, ka karfafe mu, ka sa mu cika da imani. Allah, ka sa albarka cikin maganganunmu, ka sa albarka cikin kalmominmu, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Allah, ka raba mu da son zuciya, Allah, ka raba mu da son zalunci, Allah, ka raba mu da fasikanci, ka raba mu da munafurci, ka raba mu da fasikanci, ka raba mu da munafurci. Allah, ka raba mu da gaba, Allah, ka raba mu da kiyayya, Allah, ka raba mu da hasada, Allah, ka raba mu da duk wani datti. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Allah, ka haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna. Ya Allah, ka haɗa mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda suka mutu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka haskaka kabarin su, Allah ka yalwata kabarin su, Allah ka samu gama da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.